Shi yasa ba a taɓa rawaito cewa manzon Allah in zai juya yana waiwayawa da wuyansa haka ba. A'a, idan tafata iltafata jami'an, idan zai waiga yakan waiga ne gabaki ɗaya. Saboda waigen manzon Allah ba wai waige ba ne dan baya kallon abin da yake bayansa. A'a, manzon Allah yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gabansa sallallahu alaihi wasallam. Yakan ce ku gyara sahunku, ku daidaita sahunku, ku sani ni Annabi Muhammad ina ganin ku ta baya kamar yadda nake ganin ku ta gaba. Wata rana ma sai ya ce wa sahabbansa, tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ku sani idan duna na guda biyu na fiska suna yin bacci, amma zuciya na baya bacci. Kuma kar ku zaci idan manzon Allah idan yana bacci ba wai yana bacci ne na munshari manzon Allah shikenan ya gafala ya rafkana. A'a, ba haka baccin Annabi Muhammad yake ba. Sayyidun dihiku tabassum wal mashi huwaina wa nawmuhu al ighfa'u. Baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ghafwa ne kawai. Manzon Allah yakan ɗan yi rirrimi ne. Duk abin da aka yi Annabi yana bacci, idan ya tashi zai ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma zuciyar manzon Allah baya yin bacci. La tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalbun idza namatil aynani lam yanami. Yana da zuciyar da idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, zuciyar manzon Allah baya bacci.